فإن الله سميع عليم.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan, masallaci mai albarka da yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ake gabatar da shi a kowane mako a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya yi daidai da 20 da watan Rajab, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 11 da watan biyu, shekara ta 2023. Muna nan a cikin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 44 a cikin wannan sura mai albarka, inda za mu tashi aya ta 237. Kamar yadda muke jaddadawa, a kowace rana ta Lahadi ana kama wannan karatun a gidan rediyon Murya Adar a wannan gari na Tawa, wanda ake kamawa 99.5 daga ƙarfe 10 zuwa 11 na safe. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya mu dukiyarsu albarka, da sauran wanda suke gudanar da ɗawainiya don ganin karatutuka sun ci gaba, Allah ya saka musu da alkhairi gabaki ɗaya, Allah ya saka muna da alkhairi mu duka. A kandan mu shiga a cikin darasi, sanin kowa ne muna ma 'yan uwanmu wanda suke garin Siriya da kuma ƙasa ta Turkiya ta'aziyya ta rashe-rashen da aka yi sanadiyar girgizar ƙasa wadda ta abku a kwanakin da suka gabata. Ana kiyasin wajen mutum 20,000 suka rasu, kuma waɗannan 'yan uwanmu ne musulmi, muna musu ta'aziyya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu a wannan girgiza da ta faru, Allah ya sanya wannan abun alkhairi ne gare su, kuma Allah ya mayar musu abun da ya fi alheri a kan shi. Wannan abubuwa da suke faruwa abubuwa ne na alamomi na tashin kiyama, kuma wannan abun da ya abku duka abun da ya yi ba a wuce mintuka kaɗan ba abun ya zo ya yi wannan ta'adin. Wannan alamomi ne wanda ina ga tashin kiyama kuma ya zaka. Yau mata raunaha, an yi zance inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Wannan girgiji na alkiyama ya fi wannan girma. Don haka muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu abinda suka rasa na dukiya, Allah ya mayar musu. Haka kuma ƴan uwanmu sojoji wanda ake ikirarin sun rasu a kwanakin nan zuwa jiya, su ma Allah ya gafarta musu, Allah ya ba ƙasar mu kwanciya hankali. A darasin da ya gabata a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa suna tambaya ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da jini na haida, ya za a kula da mace wadda take haida, ya mace wadda take haida ya kamata ta kasance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa ka ce musu lalle jini na haida, jini na al'ada, to wannan jinin kazamta ne. Sannan a kaurace ma mata lokacin da suke cikin wannan jinin, ga a kusance su sai sun yi tsarki. Idan kuma suka yi tsarki, to ku zo musu inda Allah Maɗaukakin sarki yayi umarni, saboda Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna aya ta gaba cewa lalle matanku kamar gonakinku suke, don haka za ku zo ma matanku ta inda kuke so, sannan kuma ga kumanta da aikata ayyuka na alkhairi saboda gobe lahira. Allah yake cewa lalle shi ya san abunda kuka aikata, duk da ku bayu kuna da rashin sani akan abunda yake zamantowa daidai gare ku. Sannan Allah ya ambata muna gan mutum ya yi rantsuwa wadda za ta hana yi aiki na alkhairi. Idan ka yi rantsuwa wadda ba za ka yi aiki na alkhairi ba, kaga yin wannan aikin na alkhairi shine yafi gare ka, to za ka yi wannan aiki na alkhairi, sannan ka yi kafara wannan rantsuwar da ka yi. Haka Allah yake cewa ba zai kama mutane ba akan abun da suka ambata ko suka aikata ko suka yi na rantsuwa, wadda irin rantsuwar da ba zuciyoyinsu ne suka kudurce wannan rantsuwan ba, irin Rantsuwa ne wanda ake yi cikin magana, to wannan Allah ba zai kama mutane da laihi ba, sai dai abin da mutum ya kudurce cikin zuciyar shi akan ƙarya kuma ya rantsuwa, to wannan Allah yake kama shi da zunubin wannan rantsuwar da yayi. Allah madaukakin sarki mai gafarar zunuban shi na gaba, mai gafarar zunubai na ga bayu, kuma Allah mai haɗe abin da bayu suke yi na lokacin da suka yi abin da ba daidai ba. Daga nan kuma Allah madaukakin sarki ya ambata mana mas'ala ta ila'i. Allah yake cewa alladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, waɗanda suka yi wa matansu ila'i, suka yi rantsuwa akan ba za su take su ba, to sai aka ce ayi jinkiri har watanni guda 4. Wannan ila'i a lokacin jahiliya mutum yake rantsuwa ba zai take matarsa ba shekara 1 ko shekara 2, to wannan cutarwa ce ga mace. Sannan kuma mace ba za ta fita ba da ta zuwa ga abin da Allah ya haramta. Da addinin musulunci ya zo, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙayyada wannan lokacin da mutum za shi yi rantsuwa ba zai taki matarsa ba, aka ce bakin wata 4 ne. Lokacin da mutum ya dawo kan dan waɗannan watannin guda 4 su yi, ya koma mu'amala da matarsa, to wannan kuma idan ya yi rantsuwa kan dai ya yi ila'i, sai ya kafara rantsuwarsa, ya zo ya ci gaba da mu'amala da matarsa. Idan kuma bai yi rantsuwa ba, zai ci ya ci gaba da mu'amala da matarsa ne kadai. Sannan kuma wannan ila'in, lokacin da mutum ya aukar da shi har aka wuce watannin guda 4, me ya hukuncin wannan auren? Wannan matsala akan ta muka tsaya. A malamai mafi yawa sun tafi akan cewa da kwanakin ila'i ya kare, da an yi watanni guda 4, to ba sai ka ce ka saki matan ba, kawai ta saku, saboda ila'in ka Allah ya nuna maka cewa bakin watanni guda 4 na, da an ƙara wata 4 da kwana 1, to kawai wannan matan ta saku. To sai dai suka yi saɓani akan saki nawa na, saki guda ko saki biyu ko saki uku. Malamai sun tafi akan cewa to saki uku ne, wasu suka ce a ɗauka saki guda ne. Sannan kuma mas'ala ta gaba, wani lokaci ya kamata a fara lisahin wannan ila'i? Daga lokacin da miji ya ce ya ma matarsa ila'i cewa lalle ke wance ba zan sake taken ki ba, ko kuma daga lokacin da ita ta tafi gidan alkali ta nuna lalle mijinta ya bar mu'amala ta aure da ita. Sannan kuma barin mu'amala ta aure ga mace bai nuna ila'i na aka mata, sai in ya fito ya nuna mata haka a furice ya ce ke ba zan ƙara mu'amala ta aure da ke ba, wannan ya nuna an yi ila'i. Amma dan mutum ba zai mu'amala ta aure da mace ba, ko babu shi a gari ko babu shi a ƙasa, ko kuma kawai dai haka ana tare amma ba su da sha'awa ga baki ɗayansu, wannan duka bai nuna ila'i ne aka yi. Waɗansu malamai sun tafi akan lokacin da ya furta wannan kalma ta ila'i cewa ba zai sake mu'amala da ita ba, daga wannan lokacin ne za a fara ƙirgawa. Ko da ko sai da bayan wata ɗaya ko fiye da haka ta je gidan alƙali ta nuna mijinta ya ce ya bar mu'amala aure da ita. Kaga idan aka ce lokacin da ta kai wannan ƙaran ne za a ƙirga, kaga an ƙara mata wata guda gaba. Wale da ta yi wata 3 ta ƙare na ila'i kuma ya zamanto watanni guda 5, saboda an yi guda a baya. To wannan shine abin da malamai suka tattauna a wannan mas'ala. Allah yake cewa wa in azamu talaqa, idan kun yi kudurta niyyar saki lokacin da kuka yi wannan ila'in, ko kuma kuka bari kwanakin ila'i ya wuce ba ku dawo kuna mu'amala da wannan mace ba, fa inna Allah sami'un alim, Allah yana ji kuma Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Na'am, Allah yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Sannan kuma mata waɗanda aka saki za su yi dako, su yi jinkiri akan kawunan su da yin ƙuru guda 3.
Wala yahillu lahunna, bai halitta ba ga su matan, ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abunda Allah madaukakin sarki ya halitta a cikin ma'aifansu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan su yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik, mazajan su suna da haƙƙin su dawo da waɗannan matan a game da haka, in aradu islaha, idan mazajen suna tunani na yin adalci ga waɗannan matan in suka dawo da su. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sannan kuma su mata suna da irin kwatankwacin abun da lalle kuma kuke da shi na hayyar kyautatawa. Walirrijali alaihinna daraja, amma ga mazaje daraja su tafi game da ta mata. Wallahu azizun Hakim, Allah madaukakin sarki mabuwaye ne, kuma Allah madaukakin sarki mai hikima ne. Wannan aya mai albarka za ta tattauna mana abubuwa daban-daban wanda suke da alaka da aure da kuma hukumce-hukumce daban-daban da suke cikin aure. Gaba ta farko ta wannan aya, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Lalle mata waɗanda aka saki za su zamna su yi dako akan kawunan su da yin ƙuru guda uku. A sannan gaba ta bi, wala yahillu lahunna ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Gaba ta uku, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Gaba ta huɗu, walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Gaba ta biyar, walirrijali alaihinna daraja. Waɗannan su ne gaɓoɓi guda biyar da wannan aya ta ƙumsa. Gaba ta farko, Allah yake cewa wal mutallaqatu, mata wanda aka saki, yatarabbasna bi anfusihinna, za su yi dako su yi jinkiri akan kawunan su, salasata quru, yin ƙuri'i guda uku. Wannan matan da aka saki za su yi dako su yi jinkiri, ba za su yi aure ba sai sun yi abin da ake ce ma alƙuru guda uku. Me ake ce ma alƙuru? Za mu ga wannan kalma a gaba kaɗan. Wannan yana nuna duk wata mace da aka saki to za ta yi dako, ba za ta yi aure ba sai ta yi wannan alƙuru guda uku. Matan da za mu iya fiddawa a nan, na farko ka fidda mace wadda aka sake ta kan da a yi kwana aure da ita, bata shiga cikin wannan ka'ida ba, sai ka samu alƙalamin ka ka rubuta, saboda nan na gobe a tambaye ka ka ce ka mance. Wannan masail ne wanda ba za su riƙa maimaituwa ba a kowane lokaci. Idan ka ji a cin yanzu ka rubuta ka aje, to alhamdulillah. Idan kun baka rubuta ba kuma kaga aiki ya same ka. Mace ta farko da ake fiddawa a cikin wannan ka'ida muka ce ita ce mace wadda aka sake ta kan da ai kwana aure da ita. Duk mace da mijinta aka ɗaura auren su ya sake ta kan dan ya kwana aure da ita, to wannan macen ita babu wata idda a kanta. Wannan kuma aya da take cikin suratul Ahzab ita ta fidda wannan macen. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Idan mace aka sake ta kan da ai kwana aure da ita, babu wata idda da za ta yi. Yau kin ga kace ka rabu da ita bayan an daura muku aure, to da maraice za a samu wani a gama shi da ita a daura musu aure, kuma da dare a kai mishi ita, kaga kai kai asara, za a ce illa. To wannan yake nuna maka cewa abin da yasa ake yin idda dan a gano mace na da ciki ko ba ta da ciki. Wannan ita ce abu na farko da za mu fara hiddawa daga cikin wannan ka'ida. Mun gane ko? Sannan kuma abu na biyu, za mu hidda mace da take da ciki. Duk mace da take da ciki ita ma iddata ba salasatu quru ne ba, iddata shine ta aje cikinta. Allah yake cewa wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Matan da aka saki ko mazajen su suka rasu, to iddar su ita ce ta aihu. Da mace ko cikin wata biyu gare ta, in aka sake ta dole sai ta aihu sannan take ƙara idda. Sannan kuma idan mace ta yi bari, an san bari ko? To wannan barin shi ma yana nuna kamar aifuwa ne. Idan mace ta yi bari to ta ƙara idda, ko sakin ta aka yi ko mijinta ya rasu ta ƙare idda. Wannan ita ce mace ta biyu wadda za a fidda daga cikin wannan ƙa'ida ta yin salasata quru. Sannan mace ta uku wadda za a fidda daga cikin haka ita ce mace wadda ta hidda tsammani daga zawwa haila saboda tsohonta, ko kuma yarinya karama wadda ita bata ma fara haila ba amma aka mata aure. To waɗannan matan guda biyu idda su shine wallahi yahidna minal menene, wallahi ya isna minal mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur. Aga Allah mu kusa shi. To waɗannan matan wanda Aka sake su idan sun hidda tsammanin yin haila ko kuma dama ba su kai haila ba saboda ƙarancin shekarunsu, to za su yi idda watanni guda 3 ne. An gane ko? To waɗannan matan su ne aka fidda daga cikin wannan ƙa'ida. Kenan su wanda aka saki mata guda uku ba za su shiga cikin ƙa'ida ta salasatu qur'u ba. Muka ce mace ta farko ita ce mace wadda ba a yi kwanan aure da ita ba, mace ta biyu ita ce wadda take da ciki, mace ta uku ita ce wadda ta bar haida saboda tsufa ko kuma bata ma fara haida ba saboda ƙurciyarta. Sai mu dawo kan aya. Allah ya ce wal mutallaqatu, matan da aka saki. Kenan nan mun gane cewa mata masu haida wanda aka saki, ba waɗancan guda uku ba. Allah yake cewa ya tarabbasuna, za su yi dako, su yi jinkiri, su zamna akan dole su yi jinkiri, ba za su yi aure ba bayan mazajen su sun sake su. To salasata quru, za su yi alquru guda uku. Wannan kalma ta alquru, malaman a tafsiri sun kai sun kawo da malaman fiqh akan me ake nuhi da wannan salasata quru. Imam al-Qurtubi yake cewa waqtilifal ulama fil quru fil aqra, malamai sun ƙari juna ilimi game da tantance me ake nuhi da salasatu quru. Faqala ahlul Kufa, malaman Kufa suka ce hiyal haid. Abunda ake nuhi da salasatu quru shine mace ta ga haila guda uku. Idan mijinta ya sake ta ko saki ɗaya ko saki biyu ko saki uku, kuma wanda bai dawo da ita ba, to wannan za ta yi haida guda uku ne a matsayin ta ƙare idda. Idan ta yi haida ta ɗai ta ga tsarki, ta yi haida ta biyu ta ga tsarki, da ta yi haida ta uku, tana cikin haida ta uku, to shikenan wannan mata ta kumce mishi, saboda ta ga haida ta uku ta malaman Kufa kenan. Daga cikin masu wannan zance akan cewa alquru ana nufin haida akwai Umar da kuma Ali da Ibn Mas'ud da Aba Musa al-Ash'ari, wannan cikin sahabbai kenan radiyallahu anhum. Akwai Mujahid da Qatada da Dahaka da Ikrima da Imam Suddi a cikin tabi'ai. Wannan su ne wanda suka ta akan cewa lalle salasata quru ana nufin da haida guda uku. Daga akwai kuma malaman Hijaz, Makka da Madina kenan inda Malikawa suke, wanda suka tafi akan cewa salasatu quru'ukin da ake zance ana nufin tsarki guda uku ba haida ba. Me tsarki? Idan mace ta ga jini ta yi tsarki, ta ƙara ganin wani jini na biyu ta yi tsarki, ta ƙara ganin jini na uku, to har yanzu tana nan yana iya dawo da ita in saki ɗaya ne ko biyu. To in ta ga tsarki na jini na uku tsarki, to wannan yana nuna cewa shikenan kuma ta kumce mishi. Wannan su ne malaman Hijaz wanda suka tafi akan cewa lalle lalle salasata quru shine al-athhar. Daga cikin su akwai sayyidina Aisha radiyallahu anha, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa al-aqra ay al-athhar. Abinda ake nuni da salasatu quru to shine tsarki guda uku. A daga cikin kuma akwai Abdullahi Ibn Umar da kuma Zaid ibn Sabit, da wannan a cikin sahabbai kenan radiyallahu anhum. Akwai Az-Zuhri da Aban ibn Usman da Imam Shafi'i da Imam Malik a cikin tabi'ai da kuma atba'ut tabi'in. Wannan shi yake nuna cewa wannan kalma ta salasatu quru lalle kalma ce wadda wasu malamai suka ce ana nufin haida, wasu malamai suka ce ana nufin tsarki. Wannan kuma sabanin da ake samu dama akwai shi a cikin addini. Ana samun saɓani sosai sosai mai yawa game da wata mas'ala ta addini. Kai kana ga yanzu kamar ba komi na ba, menene bambanci tsakanin tana cikin haida da kuma tana cikin tsarki? Sai kamar babanci, amma aka maka tafsili, aka nuna maka gafa abin da ake ni, sai ka gane lalle wata rigima ashe ai ta ma rigima ga ta kare, saboda ka samu inda ka dawa. In ta kare ta aka ce maka tsarki, kaga can yake daidai, ka ce to aka ce tsarki, mu can muka doka. In kuma haida, ka ce haida. To wannan magana tana da alaka da mace tana haida ko kuma tana tsarki. To sai mu dawo mu ɗauki magana ta farko akan cewa mace idan tana cikin haida, idan haida take yi, to aka sake ta, za ta yi salatu quru, za ta ga jini guda uku. Za ta ga jini na ɗaya, jini na biyu, in tana cikin jini na uku, to waɗanda suka ɗauka akan cewa alƙuru'ukin nan ana nufin haida, to wannan matan in saki ɗaya kai mata, dole ba za ka iya dawo da ita ba sai in an ɗawa muku aure. Haka in saki biyu ka mata. Amma in saki uku ne, kaga kuma da ta shiga jini na uku, to shikenan za ta taitaye aure ko da akwai wannan jinin, amma mijin nan ba zai take ta ba sai in ta ƙare wannan jini.
Ka gani ko? Sannan kuma wannan in aka ɗauki ɓangaren gado, idan mutum ya saki matar shi saki ɗaya ko saki biyu, saki raja'i kenan wanda yake iya dawowa da ita, in ta shiga cikin jini na uku yar rasu, kaga ba ta da gado. In an ɗauka akan cewa haida ita ce ake nuhi da salasatu quru. Allah ya sa muna tare. To sannan kuma sai mas'ala ta mace da take yin haida kama ga shekara take yin haida guda, duk shekara haida guda, duk shekara haida guda, duk shekara haida guda. Ya aka sake ta haida nawa za ta yi? Haida uku ko salasatu quru da wanda suka ce haida. To shekara nawa za ta yi tana idda? Shekara uku. Saboda suka ce duk in mace na zub da jini tana haida, in dai tana haida to za ta yi haida guda uku, da shekara 10 za ta yi to za ta yi haida guda uku na a matsayin shekara 10. Mun gane ko? To idan mace tana yin wata uku uku take haida, to wannan yake nuna maka cewa za ta yi idda wata 9. Haka idan ta wuce wata uku ko kuma bata kai wata uku ba. Haka kuma idan tana idda duk wata, to ita ma za ta yi watanni guda uku kenan. Amma da kace wata uku tana yawa kasance kwana 40 ko 50 ko 60 haka, ko ma abinda ya fi haka. To malamai sun ɗauki aƙalla tuhur duk gabaki ɗaya sun raida, in mace ta saka ta ce cikin kwana 10 ta ga jini uku, aka ce ƙarya ne take yi, saboda mace ba za ta iya jini ba guda uku a cikin kwana 10. Amma kuma sun raida idan ta ga jini uku a cikin wata guda an raida. Wata za ta yi ta kwana uku a ƴan kwanaki 5 har kuma ta ga wani jini haida ta bi, a yi kwanaki 5 kuma ta ga wani jini haida ta uku. Cikin wata ɗai ana iya a yi jini uku. Wasu suka ce a sai cikin kwana 45, wasu kuma suka ce a cikin kwana 50, al-ikhtilafil ulama. Abu na farko kenan. To wasu malamai a mazhabin Malikiya sun tafi akan cewa duk mace da haidarta take da tsawo har ta wuce shekara guda, to wannan macen gaskiya a mata adalci, a barta idda bakin shekara guda, ga a ƙara mata. Idan duk shekara take yin haida ɗaya, to a barta bakin shekara guda. Mai Misbahu Salik ya tafi akan haka ba tare da yayi togaciya ba, inda ya ka babul idda. Daga cikin abin da yake cewa wa man ta'akhkhara haiduha min al-mardi aw istuhidat lam tumayyiz min haidin aw min rada'in kana aw bila sabab fatis'u ma'a salasatin illam tarib. Mai Misbahu Salik yake cewa wanda haida ta yi jinkiri saboda rashin lahiya ko saboda istihada da take yi, jini na rashin lahiya, ko batta iya gane jinin haida da wanda ba na haida ba, ko kuma saboda shayarwa da take yi, ko kuma haida kawai take jinkiri ba tare da wani laihi ba, ba tare da wani rashin lahiya ba, to wannan macen za ta yi wata guda 9 a gano ba ta da ciki, sannan kuma ta yi wata 3, shikenan za ta shekara nawa? Shekara guda ba tare da ta yi aure ba. Shekara guda ita ce ƙarshen abin da za a iya gane cewa mace ba ta da ciki. Suka ce saboda ana gane mace ba ta da ciki dan ta yi aure na, tun da dai lalle an gane an yi shekara guda, to ya za a yi ku kai ta shekara 2 ko shekara 3? Akwai ciki mai shekara 3? Suka ce akwai zamani, idan ta yi wannan shekara guda to sai a kai ta a yi bincike a gano akwai ciki ko babu, in babu kuma shikenan sai ta yi aure. Wannan shine abun da aka zaba mace wadda take yin haida guda ga shekara. Dan ka ce babu, tana babu garin ku ko babu gidanku, amma ba a cewa babu, akwai su. Mata suna da abubuwa kala kala. Mai muktasar shi kuma da ya ɗauko wannan mas'ala bayan ya ka cewa lalle lalle mace za ta iya ta yi haida a kowace shekara, ko kuma haida za ta iya mata jinkiri, sai ya gama waɗannan mas'alolin guda biyu. Yake cewa wa in lam tumayyiz aw ta'akhkhara bila sabab, idan mace ba ta iya mayyazewa, kaga ya ɗauko magana ta mai Misbahu, ko Misbahu ya ɗauko tashi za a cewa, sannan kuma ko kuma haida ta yi jinkiri ba tare da sababi ba, aw mardi'at, ko kuma tana shayar da nononta, to tarabbasat tis'ata ashhurin summa ataddat bi salasatin, za ta yi wata 9 da wata 3, wata nawa kenan? 12, shekara guda. Maganar su ta tafi. Amma a gaba shi kuma mai Mukhtasar sai ya ce wa in hadat fi sanati, idan dai mace tana yin haida duk shekara haida ɗaya take yi, to in tazarat saniyata was salisa, ta tsaya ta jira shekara ta biyu da kuma shekara ta uku. Idan an ce kai fatawa, mai Mukhtasar ya ce lalle in tana haida duk shekara za ta yi shekara 3 kan dan ta yi aure. Mai Misbahu shi bai mayyaze ba, ya ce za ta iya ta yi shekara ɗaya ta isa. Ina za ka zaɓa mata? A? Sawa ko? To. Wannan mas'ala kenan ta haida. Kenan mace za ta yi haida guda uku. Abu na farko. Sannan kuma idan an ɗauka al-athhar ake nuhi ba al-haid ba, kamar yadda malaman Hijaz suka tai, To aka ce kenan idan aka ce tsarki ba haida ba, kenan mace idan ta yi jini ɗai sai ta yi tsarki, idan ta yi jini biyu ta yi tsarki, idan ta yi jini na uku, mun gane ko? To har yanzu mijinta zai iya dawo da ita idan saki raja'i ne, idan saki ɗaya ne ko biyu. Amma idan saki na uku ne, waɗanda suka ɗauka akan tsarki, da ta yi wannan tsarkin, ta yi wannan wankan na haida ta uku, to shi kenan kuma ta kumce mishi. Suka ce an baka dama ko da tana cikin wurin wanka na, bayan ta ƙara haida ta uku tana cikin wurin wanka ka ce na maida ki, to shikenan kuma ta dawo, tunda bata ƙara wanka ai bata ƙara tsarki ba. Sannan kuma Imam Sharika yake cewa ko bayan shekara 20 ne, wannan Al-Qurtubi ya kai a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, in babu ruwa ai bata yi tsarki ba ko? To ko bayan shekara nawa kana aka dawo da ita, to kaga kuma aiki ya samu. Allah ya sa muna da gane abin da ake gai. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To waɗannan su ne abin da malamai suka ambata game da waɗannan matan wanda suke yin haida. Duk mace wadda take yin haida, wasu malamai suka ce za ta yi salatu quru, wasu kuma suka ce alquru'ukin nan shine jini da ta ga jini na uku, wasu kuma suka ce sai ta yi tsarki tsarki na uku. Wal ilmu indallah. Allah madaukakin sarki yake cewa wal mutallaqatu, mata wanda aka saki masu yin haida, yatarabbasna bi anfusihinna, za su zamna suna dako, ba za su yi aure ba akan kansu, salasata quru, har waɗannan jini guda uku ko kuma abun da yake da alaka da tsarki guda uku. Allah yake cewa wala yahillu lahunna, bai dace ba da su matan, ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abunda Allah ya halitta a cikin ma'aifin nan su, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan su yi imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe. Wannan Imam Mujahid yake cewa abunda ake nihi da su ɓoye abunda Allah ya halitta a cikin ma'aifansu shine magana mas'ala ta ciki ko kuma mas'ala ta haida, saboda akwai abubuwan da maza ba su da alaka da shi ko kaɗan, ko manyan malamai aka sai a ce a ta a tambayi mata. Abunda ake nufi a wannan gaba shine mace ce lalle kace zaka maida ta bayan ka mata saki ɗai, har kun yi wata ɗaya babu ku tare, ko kuma kun yi wata biyu babu ku tare, to sai ta ce ai ita ta ƙare haidarta. Kaga wa za a gaskatawa? Ita ce take yi, da haka ita ce za a gaskata, ba kai za a gaskata ba. Kai in kace a bare da ba, ai da tana gida ma na gane cewa jini uku sai ta yi wata uku take yin su, tace a'a lalle wanga ɓangare ya sake cikin wata biyu ni jini uku, wa za a gaskata? Namiji ko mace? Ita za a gaskata. To shi Allah madaukakin sarki ya ambata musu cewa das su ɓoye abunda Allah ya halitta cikin ma'aifin nan su. Sannan kuma ɓangare na biyu shine idan miji ya ce bari ya dawo da ita a cikin wata biyu haka bayan sun bata suka shirya cikin wata biyu, an gane ko? Ita kuma yalla ta ga jini na uku ma, to sai aka ce mijinta ya ce zai dawo da ita, ita ce ko lalle ban ga ma ga jini na uku ba. Kaga ita ma ta ɓoye abunda Allah ya halitta cikin ma'aifarta, ko kuma in ma mu'amala ta ciki ta ɓoye ko kuma ta zubda, to wannan kuma Allah yana gargaɗin su ga su yi haka mata, saboda su ne aka bar ma wannan lamarin nasu na maza ba su da linƙaye a wannan mas'ala. Allah yake cewa in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan lalle matan su yi imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe. Imam Sa'idi yake cewa Allah ya ka a wannan gaba ya ce in kunna, sai da aka yi taukidi, idan dai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to duk ku ɓoye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a cikin ma'aifanku. Imam Sa'id ya ce wannan tsawatarwa ce mai girma da Allah Maɗaukakin sarki yamma mata dan da su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin ma'aifansu. Allah yake cewa wa bu'ulatuhunna, mazajensu a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta su dawo da matan fi zalika cikin wannan lamarin, in aradu islaha, idan waɗannan mazan suna tunanin kyautata ma mace, suna tunanin za su riƙe ta da amana. Albu'ul shine alba'al, shine mijin mace, shi yafi cancanta ya dawo da ita. Imam al-Qurtubi yake cewa al-muraja'atu darban, a dawo da mace haka su kashi bi. Kashi na farko shine mace ta ka saki, saki ɗaya ko saki bi, saki wanda ake iya dawowa da mace. To lokacin da ka sake ta tun bata ga jini na uku ba, ko kuma tun bata ga tsarki uku ba, don ma ba za mu ɗauki guda ba, to wannan macen zaka iya ka dawo da ita, kuma kai ke da wannan haƙƙin cewa na dawo da wance. Tana yiwa ka gaya ma abokinka Malam Abdulaziz a dai a dawo da wance, kowa na a ce a dawo da wance, kaga wannan shikenan kuma ta dawo. Sannan kuma iyayenta ko ita ba za ta ce wallahi na kiya ba, Ba za ta kiya ba, saboda mijin yake da isma a kanta, har yanzu matar shi ce. Ko da ta ki dawowa, bata isa ta yi aure ba tunda bai bata takarda ba. Wannan mazajen su suke da haƙƙi na dawowa. Sannan kuma zaka iya ka dawo da matarka in ka mata saki ɗaya ko biyu raja'i, in ta ƙare jininta uku ko kuma ta ga tsarkinta guda uku. Amma wannan ɓangare sai an ɗama aure, sai ka sake ba da sadaki, an sake ɗama aure, sannan kuma ka dawo da ita. Kuma idan aka dawo da ita, in saki ɗaya na kan mata, sai an ja hankalinka an ce saura biyu, ba za su roshe ba wancan. In kuma saki biyu na kan mata, sai a ja hankalinka a ce saura ɗai. In kai wasa kuma kaga za ta shi kenan kuma hatta tanki hazaujan gairuhum, kamar da za mu gani. To wannan yake nuna maka cewa lalle za a iya a dawo da mace, kuma maza su suke da wannan haƙƙi su dawo da mace. Sannan kuma gaba ta gaba shine lalle duk mace da aka ma saki raja'i, saki ɗaya ko saki biyu, to an so ta zamna a gidan mijinta ta yi idda idan za ta iya. Amma kaga yanzu idan mutum ya ce ya saki matarsa, sai ya ta ɗauka kayanta yana jehowa bakin ƙofa, yana cewa ki turo mota a kwashe kayanki. Kaga ita kuma sai ta yi hushi ko ta yi gidansu, ko kuma ta yi nasu keke saki ɗai, ta cire kashmir nan, ta cire nan, ko da aka jima ta takure ɗaki. Da zar kuma za a maido ta kuma a ci gaba da wahala, sai an kira ƴan kanakawa sun zo sun maida kayan ɗaki. Kaga aiki ya lalace. In ba ta iya idda a gidan mijinta, in ta ce za ta yi idda a gidan mijinta, za ta zauna cikin gidan, za ka riƙa ci da ita ka sha saboda matakkata, amma baka mu'amala da ita da kowace iri ta mata. Amma in kai mu'amala da ita ta aure, to kuma shikenan matsayin shi matsayin ka dawo da ita ne. Musamman aka ce ta riƙa shan shiri, tana sa kwalliya kamar da za mu gani gaba. Sannan kuma a mace lokacin da aka mata saki raja'i, saki ɗaya ko saki biyu, ba za ta ce bari ta hita kasuwa ba, ta hita wurin biki, ta hita inda ta ga dama, ta ce wai ita mijinta ya sake ta, in dai saki raja'i ne. Kai ko ba raja'i ne ba, in tana cikin inda za mu gani a gaba kaɗan, ba za ta yi waɗannan abubuwa ba. Amma mace ta mijinta zai cewa ta hi gidanku na sake ki saki ɗai ko saki biyu, amma da ta fito kaga ta ga wani wancan an hito na, eh to shikenan ya kamata a ba da lamba. To kaga aiki ya lalace, matan mutane ta, matan mutane ta, ko ta cikin kasuwa tana abubuwa wanda ba su dace ba. Allah ya sauke. Malam Muhammad, sai kun tai musu addu'a. Wannan mas'ala mai girma ce, Allah ya sauke kadai za a cewa. Allah yake cewa wa bu'ulatuhunna, mazajansu, a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta su dawo da waɗannan matan in aradu islaha, idan suna nufin kyautata musu, idan suna nufin za su riƙe su ma'amala mai kyau. Malamai suka ce a wannan gaba Imam Sa'idi ya ce kenan kaga yana nuna idan mutum ya saki matarsa saki raja'i, saki wanda zai iya dawo da ita, in dai dan ya cuta mata ya dawo da ita, dan ya tsawaita iddarta, to wannan dawowar da ya da ita ba ta bata mata iddata dama da ta fara. Aka ce ka dawo da ita in aradu islaha, idan kana nuna, idan kana son ka kyautata mata ku yi zama na zamantakewa na alkhairi. Kenan idan ba kana nuna islaha ba ne ba, wannan dawowa da kai ba ta yi ba. A ce dama ka san da cewa tana yin wata uku, tana cikin wata uku tana ga jini uku ko kuma tsarki uku, sai ta yi wata biyu sai ka ce na dawo da ita, sannan kuma ka ce ka sake ta. Kaga za ta sake watanni guda nawa? Uku dai, za ta ƙara jini uku ko kuma tsarki uku, kuma sai ta yi wata biyu ka ce na dawo da ke, kuma ya sake ta. Kaga sai ta dai kwata shekara ana ta ana yin haka. To malamai suka ce ai an gano dan ka cuta ma mace na kai wannan abun, in ka ce ka dawo da ita dan ka cuta mata, kuma ka ce ka sake ta, to sai a ce ta kilga haidar ta ta can, in biyu ta sai a ce to saura guda. To kaga wannan kuma malamai ka shiga tanan su kuma sun fito maka ta wata hanya. Allah ya sa mu dace. Allah yake cewa wa ba'ulatuhunna, mazajan su, a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta su dawo da su in aradu islaha, idan suna son su kyautatawa. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sannan matan suna da irin kwatankwacin abun da kuke da shi na kyautatawa. Walin rijali alaihinna daraja, amma ga mazaje daraja ta fi yawa. Wannan gaba kadai ta walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf tana fa'idantar da mu haƙƙin mace akan mijinta, haƙƙin miji akan matarsa. Malamar sai ka rubuta tun yanzu ka aje me haƙƙinta akan ka, me haƙƙinta akan ka. Wannan abubuwa kowa ya kamata ya san su, da masu aure dan su gane su gyara, da wanda ba su da aure saboda su kula, saboda in Allah ya kawo lokaci. Allah yake cewa kowane yana da haƙƙi akan wani, maza suna da haƙƙi ga mata, mata ma suna da haƙƙi ga maza. Wani yayi mafiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambaya, me ya haƙƙin mata ɗayan mu akan sa? Yace ka ciyar da ita lokacin da ka ci, ka shayar da ita lokacin da ka sha, sannan ka tufatar da ita lokacin da ka tufa.
Gakka buge ta, musamman ma gakka buge ta da fuska, ita kuma za ta maka ladabi, ta maka biyayya, ta yi maka zamantakewa ta gari. Abdullahi bin Abbas a ƙarƙashin wannan aya yake cewa inni la atazayyanu limra'ati, ina yi ma matata ƙawa, in zaka in sa tufa, in karkace hulla, in aza abun gashi, mutum ya samo tamza, in abun gashi na tamza metar 5, ko kuma ya samu babban aswaki ya sa ga baki. To wannan yana ma matar shi ƙawa, kama yadda nake so ta yi mini ƙawa, to ni ma haka nake son in mata ƙawa. Gakka zamanto baka yin matarka ƙawa, kai ƙawarka sai in zaka wurin karatu, kai ƙawarka sai in zaka ekol, ko sai in zaka kasuwa. A kai ma ka riƙa zauwa kana kwalliya, ina zaka aika wa wannan kwalliya ke ce ni ma ita. To kaga ita ma za ta yi maka kwalliya dan ta riƙa birge ka. Malamai suka ce dan da wani mai irin wannan kwalliya a waje ya birge ta, kai ka riƙa yi wa matarka a cikin gida. Kawai kai kana son ta maka, amma kai ba ka yi, ka zama abin da ka zama dai. Sai dai wasu mazaje can waje, to duk wanda kaga haka aka ce matar shi za ta so ta riƙa yawan hita in dai bai mata kwalliya. Sai mu duba mu gani wanda suke yawan fita gida, ina ganin bai yawan kwalliya. To haka matan su ma dai kaga su ma sai su yi kwalliya su fita. Imam al-Qurtubi yake cewa qala al-ulama, malamai suka ce amma zinatul rijal, amman kawa ta maza, to fa ala tafawata ahwalihim, kowa akan halin shi na. Wani zai sa gizina, wani zai sa TC, wani ya sa ibro yayi nan, abubuwa ne kala kala, kowa zai sa abin da yake da shi. Fa innahum ya'lamuna dhalika ala al-libqi wal waqar, kowa ya san haka, kowa da halin da yake ciki. Wa rubbama kanat az-zinatu taliqu fi waqtin wa la taliqu fi waqtin. Tayo akwai wata kawa wanda zaka sa a lokacin zahi, ba ita ce ba zaka sa a lokacin sanyi. Mace da ganka a lokacin sanyi sai ga da tufa wanda suke da alaka da sai yayi, to haka a lokacin zahi a ganka da tufa yayi. Amma kullun kana taya da barguna cike da jiki, to kaga akwai matsala. To haka ita ma mace zaka sai mata tufafi wanda suka dace. Zamu ji abin da mai mutasar ya ce game da haka. Sannan kuma ya ce wazinatun taliqu bis shababi wazinatun taliqu bis shuyukh wala taliqu bis shabab. Akwai kawa da take yi da samari wanda in sarmayi yayi ta, in dai shike da mata, to matan nan za ta ji daɗi. To shi ma in ita ma budurwa ce ta yi irin wannan kawa zai ji daɗi. An san dai abubuwan da suka saba, ba sai an gayi ba a nan mimbari. Sannan kuma ya ce laccizawa su ma akwai tufafin da suke sawa, idan sai ka garan bubu babba ya haudo ya zaka, kaga ya zamna zai birge ta. Kowa yana da alaka da abin da suke yi. To malam al-Qurtubi yake cewa kazalika fi sha'anil kiswa, haka game da tufatar da mace, fa fi hadha kulli ibtiga al-huquq, kowa zai kula da haƙƙin wani, kowa zai ba wani haƙƙin shi. Sannan kuma kowa zai saye ma wani lokacin tufafin da suka kamata. Wa kazalika al-kul, haka zaka sai wa mataka kwalli ka riƙa sawa tana jagira da sa me ake, menene kuke ce, ina suke yan zamani, me ake ce musu wanda ake sa fuska ta yi ja? A hoda. To ku riƙa sai musu suna sawa. Zamu ga abin da mutasar ya ce. Sannan kuma wa amma amma ya ce kaga shi turare, ka sai ma matarka turare, kana sa turare kai ma, saboda turare wani iko ne na Allah a cikin mu'amala ta zamantakewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbiba ilayya min dunyakum atib, ai abin da ya fara ta shine turare. Ana son matarka lokacin da zaki shiga gida ka iske gida ya hamake da kamshin turare, wannan zai sa ka ji sauƙi ga zuciyarka, ka ce mamar menene ake cewa, mamar Salim, a shiga jika 10 ki ƙara ki sai sabon turare ma ki sa. To amma ka shigo gida ka iske kamar dai irin ɗakunan mu, kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu bambanci kenan. Sannan kuma kai ma ka riƙa sa turare, tana jin kamshi ga jikinka. Ka sai turare irin na jaka 10 ko 20 ka busa, sai ya yi sati ga jikinka. Wannan yana ƙara ma zamantakewar aure muhimmanci ƙwarai, wanda suka sani kuma suna yin haka, su sun fi ni ma sani haka. Wasiwak, da yin aswaki. Imam al-Qurtubi ya ce ka riƙa yin aswaki kuma ka sai ma matarka aswaki, dan ka ta zuwa ya mata kiss, me kiss ko ta ji wani abu kamar gwalalo, kaga aiki ya lalace, sai ta kamu da kwalara, ta kamu da cuta ta kwalara, ko kai ka kamu, kaga ba a sa haka. To ka samu aswaki kana yi, wannan mu'amala ce ta zamantakewa. A za a cikin Nailul Autar da majalisi muke karatu, Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kullum sai ya shiga ɗakunan mu gabaki ɗai ya gaida mu, sannan kowace ya shiga ɗakin ta sai ya mata kiss, ya mata me ake ce mishi dai wannan abun, ya mata kullum sai ya yi haka. To kai kuma satin ka nawa? To kaga aiki ya samu. To ga addini shi sa kaga tura sun kwashi abubuwan jin daɗi sun bar mu.
Da ta biyo kusa gare ka, ke shekara 5 muna tare, kaga ba a san haka nan. To ka riƙa yin aswaki, kuma ka sai mata aswaki na zamani, ka riƙa sauya mata shi a kowane lokaci. Wa khilalul wallamai duka ya taka abubuwa ga sunan. Sannan kuma yake cewa wacce tahir da tsarkake jikinka, ana son ka riƙa yin aski kana gyarawa. In kush mata ka tace kana so wata ran kai mata kush, ka je da dare kuma da sai ka tai a aske maka shi. Kai kuma in mi take so ta sa da gashi haka, waɗannan abubuwa tsakaninku ne. Wa qalmul azfar, da cire ai yatsu, ba a sa a ga aka he ga sunan zagau zagau kamar mutum aljani, ko ita ma ga sunan dai, wannan duk ba a so ku riƙa fidda ko da ku tale musu matallin su ko darorin su da aka yi wannan. Ko garje, mutum ya riƙa samun dutse yana gogewa dan da yayin matar shi banna. Iye banna mu a gare mu sai ya rama mata, saboda wacce ya bar kafa shi da garje. To malaika ta wal hidab, da sa lalle, ka riƙa sai ma matarka lalle tana sawa, kuma ka riƙa yabawa. In ta yi lalle ta daga hannu haka kamar tana nuna maka wata, ka riƙa cewa masha Allah, wannan lalle yayi kyau, wace ta tan miki shi, amshi ga jika 5 a ƙara don gobe ai mai kyau. Amma matarka za ta yi lalle baka yabawa, baka ca ta yi, ai dole za ta fito a waje don wani ya yaba. Mace duk duniya, ku riƙe wannan da kyau, Malam Mahmud, ba abin da mace yake birge ta kamar ka ce kai masha Allah, gaskiya ki kyau. Ko ta kai shekara 70 na sai ta ji ashe dai da saurata. To amma matarka ta yi shiri, ta yi kwalliya, ta yi kaza, duk baka ce ta yi kyau ba, to wannan akwai matsala gare ka gaskiya. Sannan kuma ana son mutum ya kula da mi, ya kula da sawa ta kamshi da kuma cire gasu suka ga jikin shi. Sannan kuma Imam al-Qurtubi yake cewa da cire ai yatsu da kuma abubuwa wanda suke da kama da haka. Wal khatim, da sawa zobe, ka so zobe ka sa, ya ce mata suna son zobe. To aka ce zobe ita ma zaka sai mata awarwaro, ka sai mata sarka, in kana da kuɗi ka sai mata, Malam Jabir, zinariya ko azurfa, ko ka sai mata irin waɗannan wanda ake yayi masu kyawu, ta riƙa sa ita ma tana fita, mata suna son haka. To wannan ana son shiga kowa, ka riƙa sai mata kayan kawa. Sannan kuma abu mai ban mamaki, Imam al-Qurtubi ya ce summa alaihi ayyata waha awqatu hajataha ila rajul fa yuqha wa yughniha an at-tal'i ila ghairi. Sannan ka riƙa kiyaye lokacin da matarka take da buƙatar namiji, ita ma ka riƙa kiyaye, ta riƙa kiyaye lokacin da kake da buƙatar mace. An gane ko? Da kaga matarka cikin wani hali, to ka san tana da buƙatar namiji. Dan ka ce yau aiki yayi yau, mun yi karatu mun tashi 12 na dare, na gaji, kuma go muna da karatu majalisar Annur ƙarfe 8, kaga aiki ba a san haka nan. Wannan zai sa ta riƙa dubin waje, ta riƙa sa kuma wasu maza a ranta. Amma kai ka riƙa kula da lokacin da matarka take da buƙata, kai ma ta riƙa kula da lokacin da kake da buƙata. Wannan kuma akan halulukan mutane na. Sannan kuma Imam Al-Qurtubi ya ba da shawara, Malam Mahmud, wa in ra'a rajul min nafsihi ajazan, idan mutum ya ga bai da ƙarhi, ba haka ne za a ca kawai da Hausa a fasara, idan mutum ya ga bai da ƙarhi na biyan matar shi buƙata, ana iqamata haqqi fi madaji'iha, to akaza min al-adwiyati allati yazidu fi bahi wa tuqawwa shahwatu wa ta'ifuha. Ana ba sai an fassara ba ko? To sai mu tai. Allah yake cewa, to Imam Al-Qurtubi ya ce idan mutum ya ga ba zai iya biyan wa matar shi haƙƙi ba, to ba laihi da ya ce wurin masu dan maganin abun gashi ya dan so magani ta yadda zai biya matar shi buƙata ko ita ta so, wannan babu wani laihi. Yace sai a kula da wannan, yana da kyau sosai. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa an riƙe. Imam mai muktasar yake cewa daga cikin haƙoƙin da mace take da su akan miji akwai ciyarwa da shayarwa da sauran abubuwa wanda aka ambata, kamar yadda Imam Al-Qurtubi shi ma ya ambata. Yace duk mace da aka aure ta kuma an kai ta a gidanka, to tana da haƙƙi akan ka, ka ciyar da ita, sannan kuma ka tufatar da ita. Yake cewa wa idamun wa kiswatun wa maskanun bil adati, ka ba matarka gida na al'ada. Gida al'ada mun dai san ta, gadde ka sa ta gidan laka, ka sa mata gida mai kyau, wani andir da sauransu, ta riƙa tahiya tana walawa. Allah ya ba mu manyan gidaje masu albarka da alkhairi. A bi qadri wus'ihi, daidai gwargwadon buƙatar ka, wa haliha, da kuma ita ma halinta, yar birni ta ko yar kauye da sauransu. Wal baldu wasir wa in akulatan, sannan kuma zaka ciyar da matarka wa in akulatan, sharadi yaka koda irin masu kandan sati buhun shinkawa ya kare, sai an koma wajen su Malam Muhammadu na, tunda kai ka ɗauko ta, to zaka ciyar da ita. Yace wa in akulatan, ko da ko tana da masha Allahu yawanci. Sannan kuma za a yi riƙa ƙara mata lokacin da take shayarwa ko kuma lokacin da take haida, saboda a riƙa ƙara mata. Yace amma maras lahiya da kuma wadda ba ta ci da yawa, ita ma dai a bata daidai abunda ya dace gare sa. Yake cewa wala yalzamul harir, sannan bai lazumce ka ba matarka ta ce sai ka so mata alhariri.
Mun san alhariri maza mata suna sa, amma haramun na ga maza, to wannan bai lazumce ka ba. Amma in kana da hali tace ma ka so mini zinariya, na ga ana sai da zinariya, to dole zaka so mata. In kun baka da hali ka barta da ɗan abubuwa ɗan ƙanana ƙanana. Wa mil alal itlaq wa alal madaniyya liqana atiha, ko wace za a dubin daidai wadatar ta ai mata abunda ya dace. Malam sai ya ce muna wa yuktaradul ma'u, dole zaka kama matarka ruwa, ka kama mata famfo a cikin gida ko a cikin dush, saboda matarka ba za ta tai ba tana ɗaukar ruwa. Mace ba ta ɗaukar ruwa, maza suke ɗaukar ruwa. In kaga maza sun koma ba su ɗaukar ruwa, mata ke ɗauka, kuma an sauya lisahi. Mace za ka mata ruwa a cikin gida, ya ce sannan kuma wazaitu, za ka mata man da za ta mu'amala da shi. A wannan zamani sai mace za ka mata lantarki, za ka mata wuta kenan ta kuran, ka sa mata figo, ka sa mata kilin, wannan abu mai ba da sayi, me ake ce mishi? Spirit. To ka sai ma matarka shi ta riƙa shan sai ita ma, sannan ka riƙa sai mata abubuwa haka wanda za a riƙa sawa wanda ba a san ta wahala kware, saboda ita mace haka take. Wal hatabu, sannan ka sai matarka abunda za ta riƙa kunna wuta da shi. Kaga sai a ce ka so mata gas ko kai za ka riƙa yin waɗannan ayyuka, Malam Muhammadu. Wal milhu, mai mota sai ce da gishiri, kai za ka ba da kuɗin kayan miya, ba ita za ta yi ba da kanta. Wallahamu almarrata ba'da marratin, ya ce da nama kuma wani lokaci lokaci ka riƙa sayan matarka nama. Haka kawai sai an ka tashi da majalisi ka ce yau ai mun sha karatu, ga kaza na zo miki da ita. Kaga yayi karatu yayi fa'ida kenan. Amma ka shiga yanzu an tashi majalisan baka sai mata kaza ba, karatun kaga bai shiga ba. To wanda ya ce ka riƙa sai mata nama lokaci bayan lokaci. Kaga mai motar sarwa ya ce haka na a malikiya yanzu in mace ta kai ƙara baka sai mata nama, kaga ana iya a ce to wallahi ka riƙa sai mata nama ko auren nan naku ya samu tangarda. Sannan kuma wa hasirun, ka riƙa sayan matarka matallu da tabarmi, idan nata ka lalata su ko kun lalata su dai bai adalci, kun lalata su sai ka so mata wasu dakka ce ta sai da kuɗinta. Wa sarirun, ka sai mata gado idan kun kare wanda ke da kwai, wannan kuma wanda yake ɗauka buƙata ko ga baki ɗaya. Sannan kuma ya ce kana iya ka sai maka yi mata kayan ƙawa a kakulin, zaka sai mata kwalli a kowane lokaci, zaka tai ka shago ka so mata kwalli da kaya na ƙawa. Dakka bari sai dace mai gida kayan ga sun kare, ka riƙa lura da kaga mace ta bar ƙawa to kayan sun kare. Amma mace in tana da tuwa 100, to ina tabbatar maka tana iya ta sa kullun ta sa guda, in dai mace ce. Maza na suke dan taskaca sai dai wani lokaci, amma mace kullun tana iya son ta yi ƙawa. To haka kaya na ƙawa ka sai mata. Wa duhunin, ya ce zaka sai wa matarka mai wanda za ta sawa, matarka zaka sai mata mai wanda za ta riƙa sawa ga jikinta. To haka ake so mace ka riƙa yi, kaga ba ita za ta sai ba, kai za ka riƙa sai. In dai kana sa a yi maka abu masu kyawu, kaga zaka sai mata mai mota dai na wanda aka saba da suna al'ada. Wahinna'in, zaka ba mace kuɗin ka ta yi kitso ko mata yi lalle, wannan kuɗin zaka ba da duk sati. Ya kamata gaskiya irin su Malam Muhammadu masu ƙoƙarin su kai, kaga duk sati sai ka bata kuɗi ta sake kalmisa da kuma sabon lalle, wanda kuma dama an jima, to wannan dai yalla dai ga wata haka dai ba dai laifi, dakka bari wata ya wuce ba kai ba. To waɗannan abubuwa su ne ya kamata a kula da su, sun isa dai haka wanda ya kamata a ce ka kula da su. Ita kuma za ta yi maka abin da aka saba yi na al'ada a cikin gida, za ta share gida, ta kamsashe gida, ta riƙa yi maka mu'amala mai kyau. Gatta bari kowa ya shigo gidanka sai da izininka, gatta bari kowa ya kusa abun kwancinka ko abun zamanka sai da izininka. Za ta kula da haƙƙinka lokacin da kake gida, za ta kula da haƙƙinka lokacin da baka nan, za ta tsare kanta, ta tsare maka ɗiyanta, ta tsare maka duk wani abu wanda yake na dukiyarka ne. Wannan shine ake so ga mata. Allah ya ba matan mu cike irin waɗannan abubuwa, sannan kuma Allah ya ba mazan mu su ma cike haƙƙoƙin da matansu suke a kansu. Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja, amma ga mazaje fa daraja ta yi yawa, saboda maza su suke ɗaukar ɗawainiya ta sadaki ga matansu. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu bihi ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. To wannan yake nuna maka cewa ashe kai haƙƙinka yafi yawa akan ta, kai zaka ba da sadaki, kai zaka kula da ita in bata da lahiya, kai zaka kaza. Waɗannan abubuwa da aka ambata, to waɗannan abubuwa ga maza za su kiyaye wannan haƙƙi, su ma mata za su kiyaye wannan haƙƙi in bata da lahiya a kai ta likita da sauran duk abubuwan da ya kamata a yi na alkhairi. Allah yake cewa wallahu, Allah madaukakin sarki, azizun, Allah mai cike da buwaya na, hakimun, Allah yana cike da hikima. Sai Allah ya ce
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am, Allah yake cewa at-talaqu maratan, saki guda biyu ake yi wanda ake iya maido mace, fa imsakun bi ma'rufin, ko ka riƙe ta da kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka sake ta saki na uku tare da yi mata ihsani. Wala yahillu lakum, bai halitta gare ku ba ku maza, an ta'khuzu mimma ataytumuhunna shay'an, ku karɓi abun da kuka ba mata na sadaki, wani abu ku karɓa gare su, illa ay yakhafa Allah yuqima hududallah, sai in kuna tsoron cewa lalle ba za su iya tsare haƙoƙi ba na Allah, ba za su iya tsare iyakoki ba na Allah. Fa in khiftum Allah yuqima hududallah, idan kun san lalle ba za su kiyaye waɗannan haƙoƙi da iyakoki na Allah ba, fala junaha alaihima, babu laihi akan su, fi maftadat bi, da abunda mace ta ba da fansa miji ya sake ta. Tilka hududullah, wannan su ne iyakoki na Allah, fala ta'taduha, ga ku ƙetare iyakoki na Allah. Wa may yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, lalle waɗannan su ne azzalumai. Wannan aya me yasa ta sabka? Wani abu na yake sababin sabkarta? Abu na farko. Abu na biyu, aure akwai saki. Wannan saki akwai saki na sunna, akwai saki na bid'a. Me sakin sunna, me sakin bid'a? Abu na huɗu, aure akwai saki guda uku da ake yi. Shin sakin mace ka ce ka sake ta saki uku a cikin kalma ɗai, saki nawa na? Saki ɗaya na, ko saki uku na, ko ba ma saki ne ba? Abu na gaba, aure akwai saki. Wannan saki akwai sakin da zaka furtawa, akwai sakin da zaka yin kinaya, ka ce ka tura letter ko message da sauransu. Sannan kuma abu na ƙarshe akwai hul'i, abin da mace za ta ba da domin miji ya sake ta, miji ya rabu da ita. Mi za ta ba da miji ya rabu da ita, da mi ake hul'i? Wannan su ne masailkin da za mu shiga in Allah ya kai muna rai a darasi mai zawwa. Allah ya gafarta muna, Allah ya ba ƙasar mu kwanciya hankali, Allah ya ba mu kwanciya hankali a gidajenmu, Allah ya ba mu kwanciya hankali a garinmu, Allah ya ba mu kwanciya hankali a ƙasar mu. Iyayenmu da suka gabata Allah ya gafarta musu, wanda suke raye da mu da su Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya, wanda suka halarto wannan majalisin Allah ya saka mana alkhairi gaba ɗaya, Allah ya tsare mu da duk abin da muke jin tsoron sa, ya haɗa mu da duk abin da yake na alkhairi na masu wannan gida. Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa musu albarka a halin su, Allah ya sa musu albarka da mu a kasuwanci, Allah ya tsare mu da su gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.